Wannan maganan gaskiya ne, so amma dai zan yi ƙarin bayani. Most men would rather date an average looking woman who gives them peace than a beautiful woman who gives them stress. Wai yawanci maza, in ji shi, sun fi tunani ko sun fi gani su auri macen da ba yabo ba fallasa, bata da kyau bata da muni, wanda za ta ba su kwanciyar hankali, ta ba su farin ciki, da su auri macen da tana da kyau sosai, za ta ba su ciwon kai, za ta ba su wahala, za ta tada musu da hankali. A zahiri maganar shi gaskiya ne. Wannan a zahiri abin da namiji yake nema a aure, yana neman macen da za ta kwantar mishi hankali ne. Because yana fita nema ya je ya samu, kuma yana cikin zafi, cikin rana, ya gaji, yana neman hutawa, yana neman a cikin neman sannan sun yi faɗa da wani, a cikin neman sannan wani ya ɓata masa rai, amma ya daure ya shanye. To in ya dawo gida, ba abin da namiji yake buƙata shine macen da za ta kwantar masa da hankali. Duk wani ɗa namiji a duniya in ka tambaye shi, za ka ji ya ce yana son mace da za ta ba shi peace of mind, za ta kwantar mishi da hankali. Kwanciyar hankali yana sa namiji ya ce yana son mace kuma yana tunaninta a zuciya, because mu muna neman peace of mind ne. Ita mace, shi yasa aka ce idan ka samu mace mai biyayya, mai kwantar da hankali, mai girmamawa, ka samu aljannan duniya. Wannan magana haka take. To haka zalika wannan magana ne, amma yawanci maza kuma suna son mace mai kyau gaskiya. Of course duk wani ɗa namiji yana son mace mai kyau. Of course mace mai kyau duniya ne, mace mai kyau jari ce, kuma kowa yana alfahari da mace mai kyau ba don komai ba saboda ita ma mace mai kyau ganinta ma ita ma tana ba da kwanciyar hankali, tana ba da peace of mind. Sai dai suna da matsala. Na sha gaya muku yanda ake soyayya da mace mai kyau ta bambanta da yanda ake soyayya da average woman wanda ba yabo ba fallasa. Wanda bata da yabo ba fallasa bata cika bada stress ba. Of course haka ne, muna son kwanciyar hankali. Na sha gaya muku wani abu, yanda ake soyayya da average looking woman da kuma mace mai kyau ya bambanta. Because mace mai kyau sai kana da abu uku zuwa huɗu. Sai kana da haƙuri, kana iya ɓoye haushinka, kar ka ringa ɗaukanta serious, kana da masculine energy, za ka iya confronting ɗinta idan ta yi kuskure, ka gaya mata laifinta, kar ka ji tsoronta. Kar ka kuma nuna mata cewa tana da kyau ɗin, ka nuna mata tana nan kamar sauran mata, yanda sauran mata suke ita ma haka take. She is not that special. Ba ta fi su ba. Kar ka ringa kallonta based on kyau da take da shi. A'a, ka ringa kallonta a matsayin mace, idan ta yi laifi za ka gyara mata kuskurenta. You understand? You don't give a fuck in ta yi laifi. You understand? Kuma ya zamana kana da abundant mindset cewa za ka nemi mace wanda ta fi ta kyau su zo su zauna tare, za ta yi maka biyayya. Idan ya zama na cewa ta tabbatar cewa suna zama su biyu ne, akwai wata mace wanda take daidai da ita a kyau ko kuma wanda ta fi ta kyau, to za ta yi maka biyayya. Amma in ya zama na cewa ita ɗaya ne, kana nuna mata soyayya, kana nuna kana son ta, za ka iya komai a kanta, wallahi za ka sha wahala. In kai wasa ma za ta rabu da kai. Because za ta wahalar da kai kuma ba za ta baka peace of mind ba. To haka yake. Of course wannan maganar shi gaskiya ne, amma waƴansu maza kuma suna son mace mai kyau saboda mace mai kyau jari ne. Mace mai kyau ita ma tana da bada farin ciki. In dai kun fahimci juna da ita. Of course tana bada farin ciki sosai ma kuwa. Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli YouTube channel ɗina, ya ƙasan hotona zai ga YouTube channel ɗina, da Allah ya je ya danna min subscribing. Ina son 100,000 subscribers insha Allah. Allah sa mu dace.